Ni dai koma menene, Hamma Buba, dan Allah ya kamata a ce ka janye wannan maganar taka. Kaga fa Ma'u tana son mijinta kuma tana jin daɗin zama da shi. Kuma bai kamata a ce kana son mata aure ba, duk inda ka je ba wanda zai baka gaskiya.
Ban san abin da ya kawo ka ba. Idan har maganar Ilham ne ta koma gidan Sabi, to ka wahalar da kanka. Domin idan har matuƙar Salim bai saki wannan yarinyar 'yar Fulani ba, Ilham ba za ta koma gidansa ba.
To Hajiya, ba wannan ne kawo ni ba. Na zo ne ma in sanar da ke cewa ina goyon bayan hukuncin da kika ɗauka 100%.
Amma me yasa tun farko baka gaya min gaskiya ba, Buba?
Ta yaya zan gaya miki, Ilham? Bacin mijinki ma bai faɗa miki ba. Ni yanzu babban burina Salim ya saki Ma'u na maida ta ƙauye. Domin na san bai miki adalci ba. Amma babu yanda ban yi ba tun kafin ki sani. Amma wallahi ya ƙi sakinta.
Ni abu ɗaya za ka yi min, ka kankare laifinka a gurina, shine ka sa Salim ya saki Ma'u. Wannan kaɗai ne zai goge laifinka a idanuna.
Ilham, ni ma shine burina.
Ni kuma ai ba za a hana ni alaƙa da Buba ba ko?
Ba na gaya miki Buba yanzu ba kallon ‘yar uwa yake miki ba, kallon masoyiya yake miki.
Hamma Salim.
Kin ga ni kawai ban amince ba, kuma wallahi ba zan lamunta tare da ganin ki da wani Buba ba. Kina ji na ko?